Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanan labaran. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce kashe-kashen mutane da ake yawan yi a arewa maso yammacin Najeriya ya zarce adadin mutanen da aka kashe a lokacin da mayaƙan Boko Haram suka matsa da kai hare-hare. Rundunar sojin Najeriya ta kuɓutar da mutane 42 tare da hallaka wasu 139, sannan suka kwato makamai da dama. 'Yan bindiga sun sace wani ango da amaryarsa, sannan suka kashe jami'an 'yan sanda biyu. Ana ci gaba da fuskantar wahalar man fetur a Najeriya yayin da wasu gidajen mai ke siyar da litar mai sama da naira 200. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Alhamis 22 ga watan Rajab shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Fabrairu shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana cewa rashin tsaron da ake fama da shi a halin yanzu ya zarce taɓarɓarewar tsaro a lokacin da mayaƙan Boko Haram ke yawan kai har-hare. Gwamnan ya ce yawan kashe-kashen jama'a da ake yi ya zarce mutanen da aka kashe a yayin da mayaƙan Boko Haram ke yawan kai hari. Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana haka ne a Abuja yau Alhamis bayan wato yayin da yake bayar da rahoto akan sha'anin tsaro wanda kwamitin sadarwa na fadar shugaban ƙasa suke gudanarwa a kowane mako. Gwamnan ya yi zargin hakan da irin makaman da 'yan bindiga suke riƙewa ya zarce na jami'an tsaron ƙasar. Sannan ya ce mafi yawan jihohin da ayyukan 'yan bindiga suke ta'azzara sun zarce ta'addancin da mayaƙan Boko Haram suke yi a jihohin Zamfara, Kaduna, Neja, Sokoto, Kebbi da kuma jihar Katsina. Gwamna El Rufa'i ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar ta samar da na'urorin zamani kamar kyamarorin tsaro domin tabbatar da tsaro a ciki da wajen jihar kafin ƙarshen shekara ta 2022 da muke ciki. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kuɓutar da mutane 42 da aka yi garkuwa da su yayin da ta hallaka 'yan bindiga 139 cikin makonni biyu a faɗin Najeriya. Helikwatar tsaro a Najeriya ce ta sanar da haka a wata sanarwa da ta fitar a dangane da nasarorin da rundunar ta samu musamman a arewa maso yamma wato maso gabashin Najeriya. Rundunar ta ce mayaƙan Boko Haram da ISWAP su da iyalansu 466 ne suka ajiye makamansu tare da miƙa wuya a cikin makonni biyu. Rundunar ta ce daga cikin mayaƙan da suka mika kansu ga jami'an tsaro akwai maza 120, sai mata 137, sannan ƙananan yara 209. Haka zalika rundunar ta ce ta kwato makamai da dama daga hannun 'yan ta'adda. Daga ciki kuwa akwai bindigu ƙirar AK-47 da wasu bindigu ƙirar gida da harsashi masu yawa. Sannan rundunar ta kuɓutar da wasu dabbobi da aka sace tare da motoci da babura da wasu sauran kayayyakin amfanin yau da kullum. Al'ummar Najeriya na ci gaba da kokawa akan yadda suke fafutuka wajen samun man fetur domin gudanar da bukatunsu akan ababen hawansu da suke ta'ammali da su yau da kullum. An shiga tsananin wahalar man fetur a ƙasar tun bayan da aka gano wani gurɓataccen mai da aka shigo da shi ƙasar wanda yake lalata ababen hawa. Mutane na shafe awanni da dama domin bin layi a wasu daga cikin gidajen man da aka samu suna bayarwa. Ko a jihar Kano ma Matashiya TV ta zagaya tare da gano wasu daga cikin wuraren da ake bayar da man fetur, har ma muka zanta da wasu da suke kan layi.
Eh, tun ƙarfe 4:30 na zo nan, kuma ƙarfe 4:30 na zo nan. A ban sha ba, ina zaman jira dai ko Allah zai sa in dace. A gaskiya babu daɗi, dalili kuwa muna ƙuntata sosai.
Sai dai muna kira da gwamnati da Allah ta dube mu, da Allah shugabanninmu su dube mu, su dubi halin da muke ciki. Al'umma suna cikin wani hali na taimako, don Allah shugabanni su dubi al'ummarsu.
Wallahi na yi bacci na wajen awa 3 na tashi. Wallahi aikin gashi nan dai muna yi kawai yanda dai ya sawwaka kawai haka ake yin sa. Fasinja ba sa ƙara mana. Mu zo mu yi awa 2, 3, 4, amma fasinja ku yi ta fama da su su ce 30, 20, gashi nan dai.
Gaskiya yanzu aiki baya yiwuwa mai kyau.
Dan yanzu ba balas ma bai haɗuwa wallahi. Idan kuɗi ma na bina da yawa na balas ma dan ban haɗa ba.
Yanzu akalla na kai awa wajen 5 a nan wajen ina jiran mai, har yanzu ba a sallame mu ba, kuma ba a ba mu ba. Ƙarshe ma an ce mana wai an tashi, kuma jin wannan awannin da muka yi.
A sha wahalar hawa layi da ƙarshe kuma yanzu ana cewa ba za a samu ba.
Wallahi ban sani ba, saboda haka ni ga baki ɗaya yanzu ma na rasa ma abin da yake min daɗi akan wannan matsala na rashin mai wallahi, saboda muna da uzuri da bukatu akan abubuwan da ya shafi. Lalle ya kamata gwamnati ta yi duba da halin da talakawa da kowa da kowa wannan abin ya shafe shi. Ya kamata gwamnati ta yi duba akan wannan al'amari.
Na daɗe, akalla na kai wajen awa 1. A ina dai jiran sha, ina kan layi.
A dangane da wahalar man da ake yi.
Gaskiya ba ma jin daɗi matuƙa da gaske, domin yau ma sai da turi na ƙarasa na kai yara na makaranta.
Wasu daga cikin masu siyar da man fetur a gefen titi wanda aka fi sani da bumburutu sun bayyana mana yadda suke samun man fetur ɗin da kuma kuɗin da suke siyar da shi a halin yanzu.
Na farko, in ba mu da shi mukan fita wajen gari mu je mu siyo 230, 225 a gidan mai. Mu ma mu zo mu ɗan kasa mu ɗan samu abin da muka samu.
Kuma nawa kuke sai da lita ko?
Mu lita 280 muke siyarwa. Eh to ka in wajen gari ne gaskiya muna zuwa bai fi minti 20, 30 ba. Amma a cikin gari ne gaskiya yana ba mu wahala sosai. Don wani zubin sai dai mu samu babur mu ɗan yi sha ka zuƙe, in mun shawo da babur mu zuƙe mu zuba a jarka mu ƙara komawa da haka da haka dai har mu samu mu cika jarka. Akan ɗan ba su wani abu su ma su zuba a jarka. Kamar 400, 300, 500 haka. Duk jarka ɗaya.
Gaskiya wataran sha muke mu zuƙe a babur, wataran kuma mu je mu shawo mai tsada. 205, 195 ko 210 lita ɗaya.
Nawa kuke sai da litar?
Mu lita ɗaya 250.
A gaskiya yadda muke yi wurin samun mai, muna taimaka wasu irin masu uzurin an zo ba sa iya bin layi. Yanzu ma ka ga wani a gaban ka ma muka tura mota kana gani.
Ko yaya wahalar man ta shafi al'umma masu zirga-zirgar ababen hawa? Ga wasu direbobi da muka zanta da su.
To wannan wahalar mai gaskiya to ba dai abin da za mu ce sai dai mu gode wa Ubangiji. Wahala ce wadda dai muke ganin ta da abin yana ya faro kamar ana ta tunanin abin zai yanke da wurwuri, to abu kuma gashi ya ja sosai. Yanzu mai tun ana samun man a gidajen mai da sauƙi, yanzu gashi mai ya kai ana siyan sa har naira 220, 230 zuwa da sauransu, ba kuma ga Kaduna ba, ba ga Kanan ba, ba ga Abuja ba. Ko ina yanzu farashin in dai kana son mai wanda zaka sha kai aiki sai ka siye shi naira 220, wani wajen da 30. Eh to mu fasinjoji gaskiya ba wani abu muka ƙara musu ba, mu at least a kowace lita an ma ƙari zai kai wani wajen naira 70 ko naira 60 a duk lita ɗaya da zaka sha. Mu kuma fasinja yadda muke ɗaukan su ba abin da aka ƙara, 500 kawai aka ƙara musu. Da muna ɗauka naira 4,000, yanzu ana ɗauka naira 4,500. Daga Kano zuwa Abuja. Yawwa, shi ma mai a Abuja in dai ka ce layi zaka bi a gidan mai ɗan 165 ba za ka same shi ba. Sai dai ka biyo hanya in ka to irin su Jere Tafa, nan ne muke samun sa 220, 230, shine muke samu muke sha har mu zo garin nan.
Inda ni rabon da in sha mai arha ma na manta. Mai tsada nake zubawa na tafi na je na dawo.
Nawa kake sha?
Ina sha 220, 230.
To ya kuke da fasinjoji da kuke ɗauka?
Fasinjojin mu 4,000 da muke ɗaukan su, 500 kawai aka ƙara ya zama 4,500.
Man fetur ya fara karanci tun ƙarshen shekarar 2021 lokacin da gwamnatin tarayya ta yi yunƙurin janye tallafin man tare da ƙara farashin sa zuwa naira 380 maimakon 162 zuwa 165 da aka saba sayar da shi. Kamfanin mai a Najeriya NNPC ya ce za a samar da wadataccen man fetur wanda zai wadaci 'yan ƙasar ba da jimawa ba. Mutane na nuna damuwa akan yadda suke shan wahala kafin samun man fetur ɗin da za su gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Haka zalika za ku iya bibiyar mu ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ko kuma ba mu labarin abin da yake wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
Domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Madalla, barkanmu da dawowa. An rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Rantsarwar na zuwa ne awanni kaɗan bayan tsige mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau a zaman majalisar dokokin jihar ranar Laraba. Alƙaliyar alƙalai a Zamfara Kulu Aliyu ita ce ta rantsar da sabon mataimakin gwamnan jihar wanda yake ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Gwamnan jiha Muhammad Bello Matawalle shine ya aike da wasikar tantancewa tare da neman amincewar majalisar jiha domin naɗa sabon mataimakin. Tuntuni ake shirin tumɓuke Mahadi Aliyu Gusau daga mukaminsa bayan da ake zargin sa da aikata laifuka, kuma ake sa ran za a fara bincikarsa a bisa laifukansa da ake zargin sa shi. 'Yan majalisar kusan 20 ne suka rattaba hannu domin nuna goyon bayan tsige tsohon mataimakin gwamnan jihar a baya. Wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun gudanar da zanga-zanga a jihar Ogun yau Alhamis. Ƙungiyoyin sun gudanar da zanga-zangar ne domin nuna fushinsu akan yawan kashe-kashen mutane da ake yawan yi a jihar. Ƙungiyoyin sun bayar da yawan wato sun bayyana cewar yawan yin garkuwa da mutane da kuma harin 'yan bindiga da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi waɗanda suka ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙaruwa a jihar. Kwamaradinka Polarin shine ya jagoranci zanga-zangar wanda suka zagaya cikin garin Abeokuta wato Abeokuta zuwa majalisar dokokin jihar, sannan suka zarce zuwa gidan gwamnatin jihar. Shugaban majalisar dokokin jihar Olakunle Oluomo ya yi Allah wadai da yawan kashe-kashen da ake yawan yi a jihar. Sannan ya buƙaci jami'an tsaro su ƙara ƙaimi wajen ganin an daƙile yawan kashe-kashen mutane da ake yawan yi a jihar. Olakunle ya ƙara da cewa za su tabbatar sun sa ido tare da aiwatar da duk wata doka da za ta kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yawan yi a faɗin jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sace wasu ango da amarya sannan suka kashe jami'an 'yan sanda biyu a jihar Anambra. Al'amarin ya faru a Okija da ke ƙaramar hukuma Ihiala ta jihar a ranar Litinin. Mutane biyu da aka sace an sace su ne suna kan hanyarsu ta zuwa filin sauka da tashin jiragen sama domin yin tafiya. 'Yan bindigan ba su magantu akan buƙatar da suke buƙata wato suka nema kafin sakin mutane biyun da suka yi garkuwa da su ba. Rahotanni sun nuna cewar an raunata direban motar wanda a halin yanzu yake kwance a gadon asibiti domin karɓar kulawar likitoci. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Aikanga Tochukwu bai tabbatar da faruwar lamarin ba, wanda ya ce bai samu rahoto daga jami'an 'yan sandan da suke yankin ba. Sai dai wani babban jami'in ɗan sanda da ya buƙaci a ɓoye sunansa ya tabbatar da faruwar lamarin. Al'amarin garkuwa da mutane na ci gaba da yawaita a kudu da arewacin Najeriya. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir, Muhammad Riskwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.